علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 15 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1435, wanda kuma ya zo daidai da 13 ga watan 6 miladiya ta 2014, a wannan majalisi mai albarka, majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 19 a tafsirin, na 20 a tafsirin wannan sura ta Baqara, kuma shine majalisinmu na farko a cikin wannan sabon guri. Da fatan Allah ta'ala ya sa mun shigo a sa'a, kuma Allah ta'ala ya saka wa waɗanda suka yi ta kai kawo da aiki tukuru wajen a samu wannan guri har ya fito a cikin wannan kama, Allah ta'ala ya ba su lada. Muna nan cikin kissar Annabi Adam alayhi salam a farko farkonta, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kan tuna lokacin da ubangijinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya khalifa a doron ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Mala'iku suka ce yanzu zaka sanya a cikin ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku ad-dima, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhalin mu muna tasbihi tare da gode maka kuma muna tsarkake ka. Kala, sai Ubangiji ta'ala ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamun, lalle ni na san abin da ba ku sani ba. A darasin da ya gabata mun yi magana akan halittar Annabi Adam alaihi salam da kasancewarsa shine halitta ta farko, dan adam na farko da Allah ta'ala ya halitta a doron ƙasa, kuma dukkan wani dan adam da yake ga Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam shine Adam shine abul bashar, shine abun nas, shine uban mutane duka. Sannan mun yi tsokaci akan maganar Dr. Abdulsabur Shahin, wanda ya a cikin wani littafinsa mai suna Abi Adam, Qissatul Khalifa Bain al-Usturati wal Haqiqa, wanda ya riya cewa Annabi Adam alayhi salam ba shine mutum na farko ba, gabaninsa akwai albashar, wasu halittu da Allah ta'ala ya yi, kuma waɗannan halittu su ne suka riƙa samun ci gaba, suna ƙara samun sauyi har suka zo suka zama Annabi Adam, wato aka samar da Annabi Adam da Hawwa daga cikinsu. Saboda haka shi a fahimtarsa Annabi Adam ba shi ne aka halitta daga turbaya ba. Shi a tashi fahimtar Annabi Adam haihuwarsa aka yi daga iyaye mace da namiji waɗanda suke cikin bashar. Mun dai rushe wannan mummunar fahimtar tashi. Mun tabbatar da abin da nassin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da cewa Annabi Adam shine abul bashar, shine abun nas. Kullukum li Adam wa Adamu min turab. Dukkaninmu asalinmu daga Annabi Adam ne, kuma Adam shine wanda Allah ta'ala ya halitta da turbaya. Allah ta'ala ya ce ya gaya wa mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa mala'iku zan sanya khalifa a doron ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Mala'iku suka ce yanzu zaka sanya fiha a doron ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai riƙa barna a cikin ƙasa, wa yasfiku ad-dima, zai riƙa zubar da jini. Wannan magana ta mala'iku tana nuna cewa akwai wasu halittu da Allah ta'ala ya kafin halittar ɗan adam a doron ƙasa, waɗanda sun zauna a doron ƙasa amma kuma sun yi barna, sun riƙa kashe-kashe a junansu. Wannan ya sa mala'iku suka ji tsoro kada a halicci Annabi Adam da shi da zurriyarsa su ma su zo su yi irin abin da waɗancan halitta na farko suka yi, su ma su riƙa barna a doron ƙasa, su riƙa zubar da jini. Saboda haka sai suka ce wa Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yanzu aka sanya wanda yake zai riƙa barna a cikin ƙasa kuma ya riƙa zubar da jini. Wannan fahimta da dama daga cikin malaman tafsiri sun yi ta, cewa akwai wasu halittu gabanin halittar Annabi Adam da zurriyarsa. Wani watakila ya samu rudu kamar ita ce fahimtar baya da muka ce ba daidai ba ce. Maganar Dr. Abdulsabur Shahin, shi abin da yake cewa akwai bashar, Annabi Adam salam shi ma daga cikin bashar yake, sai dai shi ya samu wani canji ne daga irin halittarsu ta farko, amma shi ma daga ciki aka haife shi, wato ba halittarsa aka yi da turbaya ba, ba shi ne farkon halitta cikin ɗan adam ba, cikin bashar ba. Wannan ita ce muka ce magana ce wacce ba ta da tushe, ba ta da asali. Abinda malamai suke cewa akwai wasu khalq, wasu halitta wanda ba ɗan adam ba ne, ba bashar ba ne, ba insan ba ne, ba mutum ba ne, sun zauna a doron ƙasa, sun yi barna a ciki, sun yi kashe-kashe. Da aka ce Allah ta'ala zai ce, ya ce zai yi wata halitta wacce zai sa a bayan ƙasa, shine Annabi Adam alayhi salam da shi da zurriyarsa. Sai mala'iku suka tuna abin da ya faru a baya na kashe-kashe da barna da aka yi ta yi a doron ƙasa, sai suke ganin cewa kada a kuma sake abin da ya faru a baya. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To shi yasa da dama daga cikin malaman tafsiri suka yarda da cewa akwai wasu khalqun, halitta da Allah yayi gabanin halittar Annabi Adam da shi da zurriyarsa. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Abul Muzaffar Sam'ani a cikin tafsirinsa, akwai Al-Mawardi, akwai Al-Baghawi, akwai Ibn Atiya, akwai Ibn Al-Khatib Ar-Razi, akwai Ibn Al-Qayyim, akwai Al-Tha'alibi, Ibn Adil. Na ƙarshe-ƙarshen su Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti a cikin littafin Adwa'ul Bayan Da kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahumullahu jami'an. Waɗannan duka sun tafi zuwa ga yarda da cewa akwai wata halitta gabanin halittar ɗan adam a doron ƙasa. Akwai ruwaya da Al-Hakim Abu Abdullahi ya fitar da ita a cikin littafinsa Al-Mustadrak da kyakkyawar salsala zuwa ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah ta'ala ya fitar da Annabi Adam daga aljanna kafin wani ya shiga gidan aljanna. Allah ya shigar da shi, ya fitar da shi, ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa qad kana fiha qabla an yukhlaqa bi alfay 'am aljinnu banu aljan. Ce kafin Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam da shekara dubu, abin alfai am 2000, Allah ta'ala ya halicci aljanu waɗanda suka zauni ƙasa. Fa afsadu fil ard, suka yi taɓarna a doron ƙasa, suka zubar da jini. Sai Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa, wato wani mai baya gurbi bayan waɗancan halittu, wato bayan aljanun da suka zauni ƙasa. To shine a nan mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Suna nufin aljin ko aljan banul jin, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Ya ce to waɗannan su ne suka yi barna a doron ƙasa kafin halittar Annabi Adam alaihi salam. Allah ta'ala ya aiko mala'iku, rundunar mala'iku suka riƙa dukansu har sai da suka ainihin jefa su cikin teku, suka halakar da su. To shine mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya wanda zai riƙa barna a cikin doron ƙasa, wanda zai riƙa barna a kanta, kamar yadda waɗancan aljanu da Allah ta'ala ka halicce su gabanin haka kuma suka yi barna. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Wannan tafsiri na Abdullahi dan Abbas wanda ya inganta zuwa gare shi. Haka nan akwai Abdullahi dan Amr, Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, shi ma Ibn Abi Hatim a cikin littafinsa tafsirinsa yake cewa kana al-jinnu banu al-jann fil ardi qabla an yukhlaqa Adamu bi alfai sana. Wato akwai aljanu waɗanda suke zaune a doron ƙasa kafin a halicci Annabi Adam da shekara 2000. Fa afsadu fil ard, suka riƙa barna a doron ƙasa, safaku dima, suka riƙa kashe-kashe suna zubar da jini. Sai Allah ta'ala ya aiko wata runduna ta mala'iku suka riƙa dukan su har suka shigar da su cikin teku suka halaka su. To daga nan Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wato kwatankwacin maganar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa ita ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya faɗi irin ta. Allah ta'ala ya amsa musu da cewa inni a'lamu ma la ta'lamun. To wannan kaulin yana nuna cewa akwai halitta da Allah ta'ala ya yi kafin halittar Annabi Adam alaihi salam, ya zaunar da shi a doron ƙasa shi da zurriyarsa. Wannan halitta su ne aljanu, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kai. Haka nan Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Amr ibn al-As cikin sahabbai suka tafi a kai. Akwai kuma waɗanda wasu, wato wasu suke cewa kafin Annabi Adam akwai wasu halittu, akwai wasu Adamu ɗin kafin Annabi Adam, wanda Al-Ma'arri, Sheikhul Ma'arra, cikin waƙoƙinsa yake cewa ja'izun an yakuna Adamu hadha qablahu Adamun ala ithri Adam. Wato yana cewa ya abu ne wanda yake yiwuwa a hankali ya zamana kafin wannan Annabi Adamu ɗin, kafin wannan Adamu ɗin akwai wani Adamu ɗin wanda bayansa kuma wani Adamu ɗin ya zo. Har ma yake cewa wa ma Adamun fi madhhabil aqli wahidan walakinahu inda alqiyasi awajibu. Cewa Adamu ɗin nan a hankali ba zai zama shi kadai ba ne, kafin sa akwai wasu Adamomi. To wannan maganar tatsuniya ce, ba gaskiya bace. Allah ta'ala ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya wanda zai maye gurbi a doron ƙasa.
Wannan khalifa da Allah ta'ala ya faɗa zai maye gurbi, shi yasa da kuma faɗar mala'iku da suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, shi yasa wasu daga cikin ainihin malamai suka ce to tunda aka ce khalifa kaga zai maye gurbin wani ne, sannan kuma ga maganar mala'iku ya nuna kenan akwai wata halitta gabanin haka. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, khalifa anan ana nufin Annabi Adam alayhi salam da shi da zurriyarsa, su ne za su zo su raya ƙasa, su ne Allah ta'ala zai sanya su sashin su yana zama khalifa da sashi, wato sashin su yana mai gurbin sashi. Idan waɗannan tsariku suka zo suka gama rayuwar suka tafi, Allah ta'ala ya kawo wasu tsarikun daban, su ma zo su gama rayuwarsu su tafi, wasu su zo su maye gurbin su. Ce to wannan shine ma'anar khalifa din, wato Annabi Adam da zurriyarsa. Akwai cikin malamai waɗanda suka ce khalifa ana nufin Annabi Adam da Annabi Dawud, su kaɗai ne khalifa, saboda su Allah ta'ala ya kira khalifa. Annabi Adam Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Annabi Dawud Allah ta'ala ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Su to waɗannan su kaɗai Allah ta'ala ya kira khalifa, su ake nufi da khalifa a cikin ayar. Wasu kuma malamai suka ce a khalifa anan bi ma'anar khala'if, wanda mun yi wannan bayanin a baya cewa ana nufin wato wanda da duk za su zo su maye gurbin wasu. Annabi Adam da ya zo, ‘ya'yansa sun zo sun maye gurbinsa, haka nan jikokinsa, haka nan kuma duniyar ta tafiya har zuwa yau. Wannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Haka Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard, shine wanda ya sanya ku khalifa masu maye gurbin juna a doron ƙasa. Ga wace wa yastakhlifukum fil ardi fayanzuru kayfa ta'malun. Ubangiji ta'ala ya sanya ku ku zama ku za ku maye gurbi na waɗanda suka wuce a doron ƙasa don ya riga me za ku yi. Haka wasu malamai suka ce al-khilafa anan ana nufin wato gudanar da hukunce-hukuncen Allah a doron ƙasa. Saboda haka Annabi Adam alayhi salam Allah ya aje shi don ya ci gaba da gudanar da hukunce-hukuncen Allah a doron ƙasa, ya tsayar da shari'ar Allah, ya fito da dalilan tauhidi na kaɗaita Allah ta'ala, ya yi hukunci da gaskiya tsakanin bayan Allah ta'ala. Wannan shine abin da ake nufi da khilafa ɗin, ba wai ana nufin an maye gurbin wasu ba. Wannan wasu daga cikin malamai na tafsiri sun kawo wannan, kamar Mawardi ya kawo, Ibn Jauzi, Ibn Atiya da wasu daga cikin malamai duk sun kawo wannan maganar. Ala ayi halin, a dunkule abinda ya zo daga sahabbai da kuma da yawa daga cikin malamai yana nufin cewa Allah ta'ala ya halicci wata halitta, sai dai kawai dan halittar shine ba a samu nassi karara da ya bayyana wacce halitta ba ce. Amma Alkur'ani yana nuna mana an halicci aljanu tun gabanin halittar dan adam. Wal jannu khalaqnahu min qablu min nari samum. Allah ta'ala ce aljannu ko aljani mun halicce shi min qablu, kafin halittar Annabi Adam, min nari samum, daga wuta wacce ke mai tsananin zafi. To kaga Allah ta'ala ya gaya mana cewa halittar aljani ta riga halittar dan adam. Saboda haka maganar waɗannan sahabbai da kuma sauran malamai watakila ta samu abin wato dogaro a cikin wannan ayar. Wal jannu khalaqnahu min qablu, min qablu ay min qabli Adam, min nari samum. Saboda haka ya zama na Allah ta'ala ya halicci aljannu sun zauni ƙasa, sun yi barna a doron ƙasa, sannan Ubangiji ta'ala ya kawar da su, ya ce zai sanya wanda za su mai gurbinsa, su kuma su ci gaba da hukunci da shari'ar Allah. To shine anan mala'iku suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fi wa yasfiku dima, zaka sanya wanda zai riƙa barna a cikin ƙasa, saboda ganin abin da waɗancan aljannu suka yi a baya, suka yi tsammanin cewa shi ma Annabi Adam da shi da zurriyarsa abin da za su yi ta yi kenan. Shi ne Allah ta'ala ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. A cikin wannan ayar za mu ga tabbatar da wato aƙidar neman shawara, mabda'i na neman shawara. Idan za ka yi abu ka nemi shawara. Allah ta'ala baya neman shawarar kowa, domin la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Duk abin da Allah ta'ala ya ba wanda ya sai tambaye shi. La mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda zai ci gyaran hukuncin Allah. Duk abin da Ubangiji ta'ala ya so yi shi yake yi, fa'alun lima yurid, Ubangiji mai aikata abin da ya nufi ne, kuma ba ya da bukata zuwa gurin kowa, bai da bukatuwa zuwa ga wurin kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ta'ala mai cikakkiyar wadata ce, saboda haka ba ya da buƙatar kowa, shi ganiyun ne bi zatihi, Ganiyun ne bi sifatihi, ganiyun ne bi af'alihi. Sannan kuma babu wani abin da yake na gaibi da yake boyuwa ga Allah ta'ala, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu a sararin samaniya ko a doron ƙasa ko a cikin ƙasa wanda zai boyu daga Ubangiji ta'ala. Amma duk da haka, daga wannan tattaunawa da Allah ta'ala ya da mala'iku kafin ya halicci Annabi Adam, sai da ya fara gaya musu, ya ce da su: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", dan ya nuna musu zai yi wani aiki kuma ga abin da zai yi. Wannan akwai tabbatar da mabda'i na shura wanda Ubangiji ta'ala ya so ya ɗora ɗan adam a kansa tun farkon halitta da ya yi, tun farkon halitta da ya yi, halittar ɗan adam na farko, don ya zamana wannan khalifancin da za a bashi, dokokin da za a bashi a ce ya tsare su, ya zartar da su, da hukunci da za a bashi a doron ƙasa, ya zama na ya gina shi ne akan mabda'i na shura, wato ka'ida ta neman shawara da tattaunawa. Wato saboda Annabi Adam salam da zai zo ‘ya'yansa su bai gurbinsa, su za su zamo masu tsayuwa wajen gina wannan wato duniyar, wajen gina ta da ibada, wajen gina ta da tsoron Allah, wajen kuma gina ta ta fuskar rayuwa. To wannan kuma abin ba zai yiwu ba matuƙar za a samu mulki na kama karya, mulki irin na ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad, wanda zai ce kawai ra'ayinsa shine ra'ayi kuma ba zai saurari na kowa ba. Duk sanda aka ce akwai wato mulki ana gina shi akan ra'ayi wanda yake na kama karya, na ba za a saurari shawarar kowa ba, to babu shakka wannan mulkin babu inda zai je. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, duk da dace da ya yi masa, da kyakkyawan zaɓi da ya yi masa, da cikakken hankali da faffaɗan ilimi da Ubangiji ta'ala ya bashi, Allah ta'ala ya ce da annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Wa shawirhum fil amr", ka nemi shawarar sahabbanka lokacin da za ka yi wani al'amari. Ya ce game da sahabbai: "Wa amruhum shura bainahum", al'amarin muminai shawara suke a tsakaninsu. Sannan a cikin wannan aya za mu fahimci tsananin buƙata da ɗan adam yake da shi zuwa ga shugabanci. Akwai buƙatar a samu shugabanci wanda ta ƙarƙashin wannan shugabanci ne za a raya ƙasa da tsoron Allah da ibada, kuma za a raya ƙasa ta fuskar rayuwa ta duniya. A nan da Allah ta'ala ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ba yana nufin khalifansa ba shi. Ubangiji ta'ala da ce khalifa ba yana nufin khalifatullahi ba, domin Ubangiji ta'ala baya buƙatar wanda zai zama masa khalifa. Domin kamar yadda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa, shi khalifa ai yana zuwa ne lokacin da wanda za a halifance shi ya mutu, ko kuma lokacin da baya nan yayi tafiya yake buƙatar ya aje halifa, ko kuma yake da buƙata na ya samar da halifa din, wanda kuma Allah ta'ala ya koru ga waɗannan abubuwa duka. Ubangiji ta'ala hayyun ne la yamut, sannan kuma Ubangiji ta'ala ko da yaushe yana nan, wa ma kunna ga'ibin, ce ba ma fakuwa, ko yaushe muna nan halarci. Saboda haka Ubangiji ta'ala qayyumun ne, shahidun ne, sai yake da zatin sa, sannan kuma wanda yake halarce yake ko da yaushe, la yamutu wa la yaghibu, baya mutuwa kuma baya fakuwa. Sannan kuma ganiyun ne, yarzuqu wa la yurzaqu wa huwa yut'imu wa la yut'am, shine yake bayarwa amma shi ba a bashi, baya buƙatar a bashi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana buƙatar wani arziki a wajen su, inji Allah, kuma bana buƙatar ciyar da ni. Shine mai ba da nasara, shine mai shiryarwa, shine mai bawa halittarsa gaba ɗaya lafiya, shine da yake ba da al-asbab waɗanda a kansu ne halittu suke rayuwa da su. Ubangiji ta'ala baya da buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwa duka. Sai dai a nan Ubangiji ta'ala ya ce zai sanya khalifa don ya yi ishara zuwa ga cewa za a samu wanda zai tsaya a doron ƙasa a koda yaushe, wanda zai yi hukunci tsakanin bayi, Lokacin da ake rigima ya yi hukunci da gaskiya, ya tsaye da adalci, ya raba rigima. Wannan tsari tun farko Ubangiji ta'ala ya yi nusarwa zuwa gare shi tun farkon halittar ɗan adam. Dole a samu shugabanci a ko'ina ne. Idan ka ce babu shugabanci, to rayuwa ba za ta yi kyau ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya, farkon abin da sahabbai suka yi gaggawan yi shine aka samu khalifa wanda ya maye gurbin sa domin ya ci gaba da zartar da shari'ar Allah a doron ƙasa, domin rashin wannan zai iya kawo gagaruwar matsala wacce za ta iya wato lalata dukkan wani abin da aka gina a baya. Saboda haka wannan wani abu ne wanda babu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya yi jayayya akan wannan lamari cewa lalle a yi gaggawar samar da khalifa, wanda shine abin da sahabbai suka yi. Babu wani wanda cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ja akan wannan, ya ce ya aka yi, me yasa sahabbai suka yi sauri, me yasa ba a dan bari an ɗau lokaci ba, a ɗau sati guda ko wata guda ko shekara guda, me yasa aka yi saurin samar da khalifa? To wannan ita ce fahimta ta daidai, kuma Ubangiji ta'ala ya yi nuni zuwa gare ta cikin wannan aya. Tun sanda ya fara halittar ɗan adam na farko, sai ya fara kiran shi khalifa, domin a samu wanda zai zauna a cikin al'umma ya zama shi ke da jagoranci da shugabanci don ya rabe wato rigingimu tsakanin mutane. Saboda haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka samu wannan, babu wani wanda ya ja yayi fito na fito da wannan, sai waɗanda suke jahilai ne, al'arab, waɗanda suke ba su jima da shiga musulunci ba, ba su gama fahimtar musulunci ba, suka ainihin ja da wannan har ma suka yi ridda. Wasu daga cikinsu suka ce ba za su yi wa Sayyidina Abubakar da'a ba. Shi yasa kamar yadda yake cikin littafin Sirajul Muluk ake cewa sultanun ja'irun 40 sana khairun min ra'iyatin muhmalatan kaw khairun min ra'iyatin muhmalatin sa'atan wahidatan min an-nahar. Suka ce sultanun wahidun, sultanun ja'irun 40 sana, a samu azzalimin shugaba, shugaba azzalimi ya shekara 40 yana shugabanci kuma yana zalunci, shi ya fi alkhairi ga rayuwar ɗan adam sama da a samu wato sa'a guda ya zama da babu shugaba kwata-kwata a cikinta, babu wani jagora, babu wani wanda zai ce a yi ko a bari. Saboda in yana nan, duk da azzalimi ne, zaluncin zai takaita a kansa, zai hada kuma wasu zalunci. Shi zai yi, amma zai hada wasu su yi. Dan in ya bari kowa ya ta ci gaba da kowa ya ta zalunci, to mulkin nasa ba zai yiwu ba. To ko dan mulkin sai ya samu tafiya daidai, to dole ya taka wasu birki. Shi ya ba wa kansa lasisin ya yi zalunci, amma kuma zai zare ma wasu ido, musamman ma idan 'yan adawa ne. Za a wato sa su ji jiki. To kaga an rage zalunci. Amma in babu shugaba, to kowa kuma zaluncin zai yi. Maimakon a samu sultanin ja'irin guda ɗaya, sai a samu kuma salatin, kowa sai ya zama sultanu nafsi. To sai masu zaluncin su yawa. To wannan shi yasa malamai suke faɗa wannan. Ibnu Taymiyya yana cewa wa yurajjihuna wujuda sultani ma'a zulmihi ala adami sultan. Malamai suna rinjayar da a samu shugaba jagora a cikin al'umma, ko da kuwa azzalimi ne, suna rinjayar da samuwarsa duk da zaluncinsa sama da a ce babu shugaba kwata-kwata. Kama qala ba'd al-uqala, ya ce kamar yadda wasu masu hankali suke cewa 60 sana min sultanin zalimin khairun min lailatin wahidatin bila sultan. A samu shekara 60 ƙarƙashin shugabancin wani azzalimin shugaba ya fi a samu ainihin rana ɗaya, dare ɗaya babu shugaba. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu ya Ubangiji, a doron ƙasa zaka sanya man yufsidu fiha, wanda zai riƙa barna a cikin ƙasa, wa yasfiku ad-dima, ya riƙa zubar da jini. Anan mala'iku da suke faɗar wannan magana ga Allah ta'ala, ba wai suna masa itiradi ba ne, ba suna cewa dan me ya Allah su ba su yadda a yi haka ba, ba wannan ta sa, ba wannan suke nufi ba. Kuma ba su faɗi wannan magana ba saboda suna yi wa ɗan adam hassada ne, ba hassada suke wa ɗan adam ba.
Allah ta'ala ya sifanta su da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah game da abin da aka umarce su, suna aikata abin da aka yi umarce su da shi. Saboda haka babu wani abu na saban Allah tattare da su, bale a ce sun sifantu da hasada. Kamar suna yi wa ɗan adam hasada, ya za ka zaɓi ɗan adam ka sanya shi khalifatan alal ard, ga mu ba za ka samu ba, ba wannan ba ne. Allah ta'ala yana cewa la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Sahabbai a mala'iku ba sa shige wa Ubangiji ta'ala gaba su riga shi wata magana, su suna yin aiki ne da umarninsa. Wannan tambaya da mala'iku suka yi su'alu isti'lamin ne wa istikshaf, tambaya ne na su samu ilimi, tambaya ne na su gano hikimar da ta sa Allah ta'ala zai sake yin wata halitta sabuwa ya aje a bayan ƙasa, tare da cewa sun san abin da ya faru a can baya na kashe-kashe da zubar da jini da ainihin a barna a doron ƙasa. To wace hikima ce kuma bayan Allah ya tura su sun halaka waɗanda suka yi barna a doron ƙasa, kuma wace hikima ce za ta sa Ubangiji ta'ala ya sake yin wata halitta ya sake zuba ta a doron ƙasa? Idan har ana son raye ƙasa ne da ibada, to ai ga su suna ibadan nan, su a zuba su a doron ƙasa ɗin mana a gani, su za su raya ƙasa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ga mu muna tasbihi tare da gode maka, muna ainihin a tsarkake ka. Dan mai mu ba za a takaita akan mu ba, mu ba za mu isa ba? Kamar suna so su san hikimar da ta sa haka. Wannan shine dalilin da yasa suka yi wannan tambaya, amma ba wai suna ja da abin da Umar ba da abin da Allah ta'ala yake so ya aikata ba ne, ba kuma suna yi wa dan adam hassada ba ne. Sannan wannan maganar tasu tana ƙara tabbatar mana da cewa ba su san gaibu ba, mala'iku ba su san gaibu ba sai abin da Allah ta'ala ya sanar da su, ya tsinkayar da su. Dan da sun san gaibi, da sun san abin da yake gaibi, ai ba za su yi wannan tambayar ba. Allah ta'ala da sai ya zama na dama sun san hikimar da za ta sa Allah ta'ala ya halicci dan adam ya saukar da shi a doron ƙasa, a ciki za a samu waɗanda suke annabawa ne da mursalai da salihai da waliyai, waɗanda za su tashi su yi ta bautar Allah tukuru, za su yi yaƙi da ainihin shaidan, wanda da hikimomi da dama waɗanda Ubangiji ta'ala daga baya ya nuna wa mala'iku suka fahimce su. Da a ce tun farko sun san gaibi, to da wannan tambayar ma ba za su yi ta ba. To wannan ya nuna gaibi kadai na Allah ne. Faqul innamal ghaibu lillah fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Ce ka ce innamal ghaibu lillah, kadai gaibi na Allah ne. La ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ta'ala ce waɗanda suke sammai su ne mala'iku, da waɗanda suke ƙasa duka ba wanda ya san gaibi sai Allah. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi kadai ne ya san gaibi, shi yake sanar da wanda ya so abin da ya so ya sanar da shi. Mala'iku da suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, kamar sun fahimci cewa wanda za a sa a doron ƙasa ba irin halitta su ba ne, wata halitta ce amma ba irin tasu ba, tunda ai so irin halittar su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To da ce sun fahimci irin halittar su za a yi a doron ƙasa, kaga ba za su ce man yufsidu fiha wa yasfiku dima ba. Ashe tunda har suka faɗi barna, suka faɗi zubar da jini, to ya nuna sun fahimci cewa wanda za a halitta a sanya shi a doron ƙasa, Ubangiji ta'ala zai bashi wani abu na mashi'a da irada, wanda da shi ne zai iya wato zai iyakance aikinsa, mai kyau yake so ya yi ko mara kyau yake so ya yi. Saɓanin su halittar da Allah ta'ala ya musu, halitta ce da kaifi ɗaya ne kawai, shine a yi wa Allah biyayya, a yi masa ɗa'a, babu saɓo tattare da shi. To amma wannan halittar da Allah ta'ala zai yi, kamar yadda mala'iku suka fahimta, ta sha bamban da halittar mala'ika. Saboda haka shi kaifi biyu ne ba ɗaya ba. Shi zai yi wa aikinsa iyaka, ko dai ya zaɓi dama ko ya zaɓi hagu, ko ya yi mai kyau ko ya yi mara kyau. Ubangiji ta'ala zai ba shi wannan mashi'a ɗin. To amma Ubangiji ta'ala saboda shi ne ya san ainihin kowane irin abu wanda ya faru da wanda bai faru ba da wanda zai faru nan gaba, saboda haka shi ya san hikimar da ta sa ya yi wannan.
Kuma ya san cewa duk da cewa wannan halittar da Allah ta'ala zai yi ta ɗan adam halitta ce wacce zai ba ta wata dama ta zaɓi abin da yake shine ta zaɓa a gurinta, sawa'un mai kyau ne ko mara kyau ne. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya san cewa wannan ba zai ci karo da maslahar da ta sa ya halicci ɗan adam a doron ƙasa ba. A nan gaba za mu zo mu yi bayanin wasu abubuwa da malamai suka hararo na hikima da Ubangiji ta'ala ya sanya ɗan adam a doron ƙasa bai bar shi a gidan aljanna ba. Tun farko da Allah ta'ala ya ga dama da ya halicci annabi Adam sai ya bar shi a gidan aljanna. Shikenan duk gaba ɗaya mu buɗe ido mu gan mu a aljanna, muna ta ainihin 'yan tsalle-tsalle mu a ciki. To amma da Allah ta'ala ya so saboda wasu hikimominsa sai ya fara ɗanɗana wa ɗan adam na farko daɗin aljanna, sannan sai ya jeho shi duniya. To akwai hikimomi wanda nan gaba insha Allah za mu yi bayanin su. Sannan wannan tambaya da mala'iku suke yi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Wannan tambaya da neman ƙarin bayani da mala'iku suke yi, a ciki akwai tsokaci da hannunka mai sanda gare mu mu ‘ya'yan adam, cewa mu muka fi buƙata mu nemi ilimi, mu tambayi abin da ba mu sani ba. Idan har mala'iku duk irin girman halittar da Allah ta'ala ya musu da kusanci da suke da shi ga Ubangiji da irin sirrika da Ubangiji ta'ala ya zuba a cikin halittar su, duk da haka suna neman su san wani abin da ba su sani ba, ina gare ka kai ɗan adam wanda kake da rauni, sannan kuma abubuwa da yawa suka wato kewaye ka. Ubangiji ta'ala bai maka girman halitta da ƙarfin halitta da faɗin halitta wato irin ta mala'ika ba. Ashe kai ka fi buƙata ka nemi ilimi. Mala'iku ma sun nema ta hanyar da ta dace da su, suka tambayi Ubangiji, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ubangiji ta'ala ya sanar da su abin da ba sani ba, ce inni a'lamu ma la ta'lamu. To ashe kaga wannan ya nuna kai dan adam da Allah ta'ala zai halicce ka ya dora ka a doron ƙasa, kai kafi kowa cancantar ka nemi sani a gurin Allah. Sannan idan akwai wasu asrar, wani abu na sirri na Allah ta'ala da hikimarsa wanda mala'ika bai sani ba, to kaga mu ya fi cancanta mu jahilci wani sirri na hikimar Ubangiji. Da haka dan kaga wani abu na hukuncin Allah baka fahimci hikimar ba, kada wannan ya sa ka yi masa tutsu ko ka yi masa bore. A'a, ka sallama, ka sadu da ka miƙa wuya. Idan har mala'ika duk yadda yake da kusanci da ibada ga Ubangiji, akwai wani sirri da hikima ta Ubangiji da bai santa ba, ta faku ga barinsa, to ashe kaga min babu aula kai dan adam ka kasa sanin wani abu na sirrin Ubangiji. Saboda haka ba komai ba ne dan adam zai sani, dan abin da ma ya sani na ilimi kaɗan ne, kamar yadda Allah ta'ala ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai dan kankanin abu, wato dan kaɗan aka ba ku, cikin cokali aka ba ku. Kamar yadda Khadir yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam lokacin da wani tsuntsu ya zo ya ainihin tsatsaga ainihin bakinsa a cikin ruwa ya tashi, yake ce masa to kaga misalin ilimi na, shi Khadir yake cewa da Musa, misalin ilimi na da iliminka daga cikin ainihin yalwar ilimin Allah kamar misalin abin da ɗan tsuntsun nan ya tsatsaga daga wannan tekun ne. Mai teku zai ji dan tsuntsu ya zo ya ɗan tsatsagi ruwa ya tashi. To haka ilimin mu yake ni da kai a cikin ilimin Allah. Sannan faɗar mala'iku da suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu zaka sanya fiha a cikin doron ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima, ya kuma zubar da jini. Karo zubar da jini yana cikin alfasad, yana cikin alfasad, yana cikin barna. In aka ce kalmar, aka ce alfasad, barna, To zubar da jini ba bisa haƙƙi ba a doron ƙasa ya shiga ciki, amma duk da haka mala'iku sai da suka ware shi da ambato. Bayan sun ambaci alfasad, sai kuma da suka ce wa yasfiku dima, wanda yanda yake nuna maka hatta a gurin mala'iku suna ganin babba yana daga cikin mafi girman laifi, mafi munin laifi, mafi munin fasadi da ɗan adam zai yi, yana daga cikin su safku dima, wato zubar da jini, zubar da jini a cikin abin nan. Wanda yana nuna azimin qubhihi, girman munin zubar da jini a gurin mala'iku. Duk da sun faɗa abin da zai shiga ƙarƙashin sa, zai shiga, wato zubar da jini zai shiga ƙarƙashin shine yufsidu fiha, amma sai da suka sake yin nassi akan wa yasfiku dima. Sannan wannan magana ta mala'iku ta nuna cewa sun fahimci a ɗan adam da Allah ta'ala zai halitta a doron ƙasa, ana buƙatar shi ne ya gyara ƙasa ba ya lalata ta ba, ya gina ta, ya raya ta, ba ya kashe ta ba, ba ya yaɗa barna a ciki ba. Shi yasa cikin tambayar su suka ce kada a sanya wani wanda zai zo ya barna. Al-fasad kuma diddu salah, diddu salah. Allah ta'ala ce huwa alladhi ansha'akum fil ardi wasta'marakum fiha, shine wanda ya ainihin ansha'akum min al-ard, ya ainihin tasar da ku daga ƙasa, ya halicce ku daga ƙasa, wasta'marakum fiha, sannan ya sanya ku a ciki, ya ɗora muku nauyin raya ƙasa. Ashe tun farko da Allah ta'ala ya yi ɗan adam da ƙasa, ya yi shi ne ya saukar da shi a doron ƙasa don ya raya ta, ya raya ta ba ya yi barna ba. Domin barna akasin salah ne. Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ainihin ku yi barna a doron ƙasa bayan gyara ta. Sannan sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, mu gashi muna tasbihi tare da gode maka, muna tasbihi tare da gode maka, kuma muna tsarkake ka. Wannan magana tasu tana nuna kamar sun fahimci abin da ake buƙata dan adam in ya zo doron ƙasa ya yi ta yi shine ibada, shine kawai ya yi ta sallah, ya yi ta tasbihi, ya yi ta zikiri, kai ya yi wani abu ba koma bayan wannan. Sai suke ga to in wannan ne, ai su suka fi kowa yin wannan, don su suke tasbihi tafa da rana, dare da rana, ba kakkautawa, ba gajiya. To in dai har wannan shine ake buƙata, dan me mu ba za a ba kai mu doron ƙasa din ba mu yi? Tare da cewa kuma Ubangiji ta'ala ba wannan yake nufi ba. Ubangiji ta'ala yana nufin a raya doron ƙasa da ibada da bautar Allah da tasbihi da zikiri. Baya ga wannan kuma a raya doron ƙasa da abin da ake buƙata na imaratul ard, a ciyar da ƙasa din, a ciyar da ita gaba. Ta haka ɗan adam ya tashi abubuwan da ɗan uwansa ɗan adam zai amfana da shi. Wannan yana daga cikin abin da Ubangiji ta'ala ya halicci ainihin ɗan adam ya saukar da shi a doron ƙasa ya yi, kuma wani juz'i ne, wani ɓangare ne na bautar Allah, tunda umarnin Ubangiji ne. Shine ce wasta'marakum fiha, ya sanya ku a ciki, ya buƙace ku kuraya ta. Ashe kaga raya ƙasa wani ɓangare ne na ibada, ya shiga ƙarƙashin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalmar illa liya'budun ɗin nan kada mu fahimci kawai ana nufin sallar ka a masallaci ko azumin ka idan Ramadan ya shigo ko kuma zuwa ka yi hajji ko umara, kawai wannan ake nufi. A'a, zaman ka a doron ƙasa da duk abin da kake yi, ka yi shi yadda Ubangiji ta'ala yake buƙata, ka gina ƙasa yadda Ubangiji ta'ala yake buƙata, a samu shugabanci mai kyau, shugabanci na adalci, a samu gida, a samu unguwa, a samu ƙasa, a samu kyakkyawar tarbiyya. Wannan duk wani ɓangare ne na ainihin bautar Allah. Saboda Allah ta'ala ya nuna wa mala'iku cewa ba wai kawai tasbihi da zikiri kawai ake buƙata ba. Shi yasa za ka ga a musulunci babu ruhbaniyanci, babu rahbaniya. Mutum ya koma ya killace kansa, ya ɓoye kansa a cikin wani kogo ko a daji ko a ƙarƙashin wani itaciya ko a ɗaki ya rufe kansa, baya kula kowa, baya magana da kowa, baya shiga jama'a, baya yin wani abu.
Kamar yadda gulatu sufiya suke kira zuwa gare shi, waɗanda suka wuce gona da iri cikin harkar tasawufi, cewa a shiga khalwa. Babu wata khalwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafin a aiko shi ya riƙa shiga kogon Hira, amma Allah ta'ala da ya bashi wahayi sai ya ce qum. Kaga ba ka shiga kogo ka ce qum fa anzir, tashi. Zama haka zama ya kare. Ko kun ƙara jin cewa annabi ya shiga kogo kuma har ya koma ga Allah? Ya ce Abubakar ka je kai ma ka dan zauna a kogo, ko Umar ko Usman. Tun daga lokacin shikenan an buga ƙaraurawa, kowa ya fita a je a yi wa Allah aiki, a yi wa addinin Allah aiki, a yada addinin Allah a bayan ƙasa. Saboda haka tun daga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake komawa ba, dan a lokacin ya koma ya tahannasu fiha, yana son Allah ta'ala ya sanar da shi ko ya bashi wata mafita, saboda irin rayuwar da yake gani ana yi a Makka, wanda Qurayshawa suke yi, wacce ta shiga da ta cika da shirka, bautar wani Allah, bautar duwar watsu da ƙasa da tabo da itatuwa da tsuntsaye. Abin da yake gani na zalunci, wani abin yana damunsa, ba zai iya rayuwa cikin al'ummar da take da wannan, take irin wannan rayuwar ba. Shi yasa sai yake killace kansa. Daga nan Ubangiji ta'ala da ya bashi wahayi, shikenan bai sake kuma cewa a koma ba. Saboda haka in ka je kogon Hira ko ka je Garu Saur, kowane kogo ka je, sai dai ka je dan ka ga ma'alimus siratin nabawiyya, ka ga guraren da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu a gurin da kuma abin da ya zo na sira. Wannan abin da zai kai ka kenan. Kar ka je ka ce za ka shiga kogon kai ma ka kwana a ciki, askarawa su yi ta rigima da kai. Kasa akwai wanda za a ce za su je, ai annabi ya shiga ya ibada, saboda haka za su shiga su yi zikiri, ko a ce za mu shiga mu yi cikin carbi 1000, ko mu shiga mu sauke Qur'ani ko wani abu. A'a, in kai haka ba musulunci kai ba. Saboda haka imaratul ard wannan wani ɓangare ne na bauta a doron ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna mala'iku cewa ba wai kawai tasbihi ake buƙata ba, a'a, akwai tasbihi din, akwai abin da tahmidi din, duk waɗannan abubuwan ana buƙatar su, kuma su ne za su yi wa ɗan adam guzuri. To amma ba su kaɗai ba ne. Dukkan sauran faɗi tashin rayuwa na ɗan adam yana wani ɓangare ne na ibadarsa ga Allah, dole ne ya tsayar da shi kamar yadda Allah ta'ala yake buƙata. Mala'iku suna tasbihi tare da godewa Allah, subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ayyul kalami afdalu, wace magana ce tafi falala? Annabi ya ce mastafa Allahu li mala'ikatihi subhanallahi wa bihamdihi. Yace abin da Allah ya zaba wa mala'ikunsa shine subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika. Subhanallahi wa bihamdihi shine abin da Allah ta'ala ya zaba wa mala'iku, ainihin mala'ikunsa su riƙa gode masa da shi. Allah ta'ala ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Ubangiji ta'ala ya ba su wannan ansar a taƙaice, a dunkule. Ya san cewa halittar da zai yi, ɗan adam da zai halitta ya sa shi a doron ƙasa, yana da sifatul salahi, yana da sifatul fasad. Akwai sifofi na gyara, sifofi na salaha, sifofi na kyautatawa tattare da ɗan adam, akwai kuma sifofi na barna tattare da ɗan adam. Allah ta'ala ya san wannan, amma ya san cewa salahin da yake tattare da shi, salahin da Allah ta'ala ya sanya tattare da ɗan adam zai taimaka wajen raya ƙasa, amma fasadin da yake tattare da shi ba zai ɓata wannan makasudi na Ubangiji ba da wannan muradi na Ubangiji. Saboda haka zai saukar da ɗan adam duk da yana da waɗannan sifofi guda biyu, akwai salah akwai fasad. Salah ɗin zai tabbatar da makasudin Ubangiji, fasad ɗin da yake tattare da shi kuma ba zai iya rushe makasudin Ubangiji ba. Sai ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna. Saboda haka akwai maslahohi masu girma masu yawa waɗanda ko ba ku san su ba, Allah ta'ala shi ya sani.
Shine mai cikakken sani, shine mai cikakken irada, shine mai cikakkiyar kudura, shine yake ainihin bayyanawa wani wanda bai sani ba abin da bai sani ba a lokacin da ya dace ya sani. Saboda haka kuma zai bayyana muku wani abin da ba ku sani ba, za ku san shi yayin da za ku ga ainihin amfanin saukar da ɗan adam a doron ƙasa. A nan Ubangiji ta'ala sai ya ba su ansa a dunkule, ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, domin a kawo ƙarshen magana, kada su ƙara gaba. Ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, kaga shikenan ko babu wani abu da za su ƙara faɗa, na san abin da ba ku sani ba, shikenan magana ta ƙare. Ubangiji ta'ala ya ba su wannan ansar domin a kawo ƙarshen magana. Ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, wa ma ta'lamuna, da ba abin da kuka sani din na san shi, na san abin da ba ku sani ba. Ubangiji ta'ala ya takaita akan wannan, bai ƙara wa ma ta'lamuna din ba, dan wannan daman sananne ne, kuma ba shine abin buƙata a nan ba. Bukatar a sanar da su Allah ya san abin da su ba su sani ba, wannan shine abin da ake buƙata, ba a sanar da su abin da su ce Allah ya san abin da suka sani ba, domin abin da duk suka sani Allah ta'ala shi ya sanar da su. Kuma Ubangiji ta'ala sai ya ƙarfafa maganarsa, ya ƙarfafa jumlar maganarsa, ya ce inni a'lamu, inni lalle ni na san abin da ba ku sani ba. Ka'idar larabci duk inda ta'kidi ya zo to yana nuna cewa wanda ake yi wa magana mutaraddidi ne, yana kai kawo, bai san yaya bakin zaren yake ba, wannan ne ko wannan ne. To shine idan aka so bashi ansa sai a ƙarfafa maganar. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ƙarfafa maganar sai ce inni a'lamu ma la ta'lamun, lalle ni na san abin da ba ku sani ba. Tabari ya fitar da asar da kyakkyawar salsala zuwa ga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, wajen tafsirin fadar Allah inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, yace abin da yake nufi alima min iblis al-ma'siyah, alima min iblis al-ma'siyah, Allah ya san Iblis zai saba ma Allah. A lokacin mala'iku suna tare da Iblis, suna bautar Allah tare da shi, ba su san cewa shi ta hanyar wannan halittar da Allah ta'ala zai yi ya ce a yi mata sujjada, shi a nan za a gano cewa mai saban Allah ne, marar biyayya ne, kangararre ne. Amma mala'iku ba san wannan ba, sai da Allah ta'ala ya gama halittar annabi Adam ya ce a yi masa sujjada, to a nan ne ɗabi'ar Iblis ta fito fili, mala'iku suka gane cewa ashe Iblis ba irin su ba ne wanda zai yi wa Allah ta'ala da'a cikin dukkan komai. Shi yasa Mujahid ya ce abin da ake nufi la a'lam ma la ta'lamuna ay alima ma'siyata Iblis, wanda mala'iku ba san wannan ba. Haka nan Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi shi ma yake cewa inni a'lam ma la ta'lamun, ya ce fa kana fi ilmi Allah annahu sayakunu min zalika al-khalifati anbiya. Allah ta'ala ya sani cewa wannan khalifa da zai saukar a doron ƙasa ta hanyarsa za a samu annabawa, za a samu manzanni, za a samu mutanen kirki waɗanda za su zo su shiga aljanna. Wannan duka hikima ce ta Ubangiji wacce ta boyu gaban mala'iku ba su santa ba. Sannan Allah ta'ala ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika, wanda wannan insha Allah shi zai zama matashiyar karatunmu bayan azumi in Allah ta'ala ya kai mu da lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع